To masu kallon mu, yau dai ga mu a kasuwar 'yan awaki da take nan Unguwa Uku, inda za mu kawo muku farashin dabbobi da yanayin yacce kasuwar take kasancewa a wannan shekarar. Sai ku biyo mu domin ku sha labari.
Salamu alaikum. Da farko sunana Allah Sani Gwarau. Ni ne sakataren wannan kasuwa da ke kasuwar Unguwar Uku 'yan awaki. Yanzu dai harkar raguna da dabbobi da shanu da awaki, gaskiya cinikin sai a hankali saboda babu kuɗaɗe a hannun mutane. Gashi an tara kaya a cikin kasuwan, so amma gaskiya cinikin babu ciniki. Kuma ga kayan yana daraja. To yanayin rashin cinikin gashi kayan ya karye. Saboda gaskiya ragunan sun yi sauƙi sosai fiye da bara, amma wasu ma sun kawo kayan nasu ragewa suke siyarwa suke tafiya. Sakamakon wasu ba 'yan jihar nan ba ne, wasu ba 'yan ƙasar nan ba ne ba, tunda daga Cameroon ma ana shigowa da kaya, daga Chadi sukan shigo da kaya, har daga Niger suna shigowa da kaya. Ba saboda gaskiya rashin cinikin ya kai rashin mu'amalar, rashin kuɗaɗe a hannun mutane. Ga price ɗin dabbobin ya hau, magana ta gaskiya ya hau so, amma rashin cinikin ya sa dole ya sauka. Sakamakon abincin dabbobin da yake da tsada. Tun yanzu buhun dusa fa naira 20,000 ake siya buhu ɗaya na dusa. Ke kai wajen abin wajen 5,000 ake siyan shi, kowa abin da ake siya wajen 18,000. To ta yaya za ka kiwata rago ka ji shi sai ka ji kuɗin kara? Dole shi mai ƙaramin kiwo, mai ƙaramin masana'anta ya dinga shiga wani yanayi. Gaskiya cinikin sai a hankali, ba cinikin sosai. Tun daga raguna an tara su da yawa, amma dai alhamdulillah ana shigo ana siya ɗaya biyu ɗaya biyu haka. To gaskiya yanayin daga wata ɗaya da ya wuce an yi azumi, watan da ya kama na kusa da azumi ɗin nan. So raguna da za ka samu a taƙaice ragon daga 60,000. Daga 60,000 ya kama wajen ana samu na 300,000, har ɗari guda 500,000. So amma yanzu gaskiya da aka zo nan kadamu, yanzu na 500 ɗin bai fi 400 ba. Na 400 ɗin ya dawo 350, har 300 ana samun shi. Na 300, 200 ga shi nan 250. Haka har na 60,000, har na 50,000 ma muna da shi yanzu haka rago. Mafi ƙarancin rago akwai na 45,000. Ina da na 40,000 ma yanzu haka a wurina. Amma ina da na 500,000 ma yanzu haka a wurina. Duk ba kuɗin wani kuɗi. Alhamdulillah. Amma shekarun baya ai cinikin ya fi, bana ba cinikin ma kwata-kwata. Cinikin ya rage sosai. Dan a kashi 100 yanzu bai fi kashi 40 zan ce ko 50 ba masu zuwa masu kayan.
Sunana Muhammadu Usman, Ɗanbatta, ƙauyen Ɗanbatta, nan kuma Unguwa Uku, 'yan awaki. Mun ɗauko kayayyaki daga kasuwar ƙauyuka, mun kawo domin mu samu ɗan wani abubuwa. To ga kayan hauhawar Faransa ya yi oba, ba ma samun masu siye a kan kari. Ga mun samu jinkirin ciniki, ba ciniki gaskiya. Kayan ga nan mun tara shi oba, ba a siya. Kuma ga hawan farashi, farashin ya yi oba kowanne. Kowace dabba yanzu kaga misali, kaga wannan a bara bai wuce a siya mai 70,000 ba ko 80. To yanzu wannan gashi yanzu ya kai 150. Kaga wannan ba sauƙi a nan, sai dai na Allah. Yawwa. Kuma yanayin zamani, tunda zamani Allah shine da zamaninsa. Mun riga mun shigo ciki. Babu yadda za a yi wanda za ka sai wannan 70,000 aka zo aka gaya ma 150, kaga ba za ka siya ba, gaba za ka yi.
Sunana Ɗahiru Musa.
Ok. Malam Ɗahiru, ka zo siyan dabbobi ne wannan kasuwa?
Wallahi mun zo siyan dabban layya.
Ok. To amma ya kake ganin farashin dabbobin a kasuwa?
Wallahi sai a hankali dai, abubuwan wanda aka siya comparing to last wanda aka siya, abubuwa sun yi tsada sosai. Wallahi dabba ma da bai kai ba za ka gani kamar comparing to da abubuwan ya yi tsada.
Kuma ba ka ganin cewa saboda yanayi ne na rayuwa ya sa?
Eh, dama shine yanayin rayuwa, yanayin tsadan abubuwa. Yanzu last ma in ka zo da 100,000 za ka samu, za ka ga ragon da aka siya ma. Quality sa yin ma is different, amma yanzu ka ga rago 100,000 kamar ba wannan ba, kuɗi yanzu ba daraja. Komai yanzu komai ya yi tsada. Ka gane? To hakan ne.
Amma yanzu kun ka iya samu ka sai ragon?
Eh, yanzu dai muna nan muna ɗan duddubawa ne ko za mu samu Eh, mai ɗan sauƙi irin wanda kuɗin mu ya kai, amma har yanzu dai ba mu ga wanda muke so ba dai yet. But hopefully muna nan.
Amma masu cinikayya a kasuwa suna cewa dabbobin sun yi sauƙi. Amma kai a ganin ka sauƙin ba sauƙi ba ne?
Eh, ba sauƙi ba ne. Ba sauƙi ba ne. Don akan abun da kai ka yi budgeting, kamar a ce for example ka yi budgeting kamar 70,000, a zo a ce an ma sauƙi 80,000, kuma kai baka da 80,000 ɗin. Kaga wannan ba sauƙi ba ne a wajen ka. Eh.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.